ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اجتبع. Allah hakika malamai sun gama bige aiki, sun riga sun yi jawabai da ya kamata a yi. Abin da zan ɗora a gurguje a kansa shine, abin da ya kamata mu gane shine waɗancan surutai da shi irin wancan majhulul hal ɗin yayi ba komai yayi ba face cutar da kansa yayi. Saboda akwai matsayin da idan mutum ya kai a cikin addini, ya shahara da adala, kamar yadda malaman hadisi suke cewa. Kun san ni ɗalibin hadisi ne, la'alla za ku ji magana ta da irin yarensu. Akwai wata ƙa'ida da malamai suke faɗa cewa idan malami ya shahara da adala, ma'ana ya shahara da cewa shi mutumin kirki ne, ya kai wani matsayi a cikin addini da dukkan al'umma sun aminta da shi, to dan wani ya zo ya yi suka a kan shi, wannan sukar tashi ba abin lura ba ce a wurin malamai, ba a waiwayarta. Shi yasa akwai wani abu da ya faru a tsakanin malaman ilimin aljarh wa ta'dil, wanda ilimi ne na bibiyan mazajen hadisi marawaita da tantance su da bayanin waɗanda ake karɓar riwayarsu da waɗanda ba a karɓa. Akwai al'imam Yahya ibn Ma'in rahimahullah, yana daga cikin jigajigan malamai a wannan fanni. Ya yi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima wurin bayanin ingantattun hadisai da masu rauni da mazaje da ake karɓar riwayarsu da waɗanda ba a karɓa. To sai ya samu wata zamiya, sai wata magana ta suka ga ɗaya daga cikin bijiman malamai waɗanda duniyar ilimi ta shaida da iliminsu, shine al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Ma'rifatur Ruwat ath-Thiqat alladhina tukullima fihim bima la yujibu ar-radd. Al-Imam Zahabi yake cewa sahha min turuqin anna Ibn Ma'in yatakallamu fi Shafi'i. Yace ya inganta daga hanyoyi masu yawa cewa al-Imam Ibn Ma'in ya soki, yana sukan al-Imam Shafi'i. Sai al-Imam Zahabi wani ta'liqi yace qultu, yace a laqad adha Ibn Ma'in nafsahu bi kalamihi fi Shafi'i. Yace al-Imam Ibn Ma'in ya cutar da kansa da maganar da yayi akan al-Imam Ash-Shafi'i. Yace da wannan maganar ta isa kunnan al-Imam Ahmad ibn Hanbal, sai Imam Ahmad ya ce Ibn Ma'in la ya'rifu man huwa Shafi'i. Yace la'alla Ibn Ma'in bai san waye al-Imam Shafi'i ba, shi yasa ya maganar da yayi a kansa. To ni ma Ahmad Atiku, kamar yadda Ahmad ibn Hanbal ya ce Ibn Ma'in la ya'rifu man huwa Shafi'i, ina cewa Dan Bello, Dan Bello la ya'rifu man huwa Sheikh Bala Lau, domin da ya san waye Sheikh Bala Lau ba zai irin wannan magana a kansa ba. Da haka maganar da yayi kansa ya cutar, kamar yadda wani mai hikima ke cewa kanatihin sakhratin yawman liyuhinaha falam yudirha wa auha qarnahu alwa'ili. Kaman rago ne zo yana tunkuyar wani gingime man dutse, ƙarshe mai zai faru? Ba zai iya cutar da dutsen nan ba, ko ƙwarza ne dutsen ba zai yi ba, ƙarshe wannan ƙahon nasa mai rauni zai cutar. To da haka shi wancan majhul halin abin da ya kawai shine ya cutar da kansa ne, ya rasa ɗan abin da yake tinƙaho da shi. Dama babban jarin shi shine followers ko dama tun da shi ɗan rajin kafofin sada zumunta ne, to yayi asarar da yawa daga cikin waɗannan followers ɗin. Gaya abin da yake na ya cutar da kansa. Amma Fadilatu Sheikh Abdullahi Bala Lau, da izinin Allah, irduhu masun, mutuncinsa Allah ta'ala zai tsare masa shi. Muna masa addu'a Allah ya ci gaba da tsare masa mutuncinsa, domin shaharar shi da adala da gaskiya da amana ta fi ƙarfin wani majhulul hali ya zo ya soke shi kuma a ce wani mai hankali ya karɓi wannan maganar. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine mu sani cewa irin wannan ɗabi'ar ta sukan malamai da aibata su ba sabon abu bane, abu ne da tsawon lokaci an saba. Malamai da suka gabata an soke su da wasu abubuwa waɗanda sun fi irin wannan, amma wannan bai cutar da mutuncinsu ba da ɗai bai taɓa matsayinsu ba. A cikin bayanan da Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Abdulkadir Kazaure ya yi, in kun lura, duk sanda zai ambaci malami sai ya ambaci shekarar rasuwar shi. To ni ina ta lissafi saboda mu ɗaliban hadisi muna da sha'awar mu ji ana ambatan wafayat na malamai. Daga cikin malaman da ya ambata, daga cikin mafi daɗewa, ya ambaci al-Imam Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi ya ce wanda ya rasu shekara ta 103. Haka zaka ji ya ta ambata sai al-Imam Tahawi da ya rasu shekara ta 121, su ya sauko har ya gangaro zamanin su al-Imam Ibn Uyayna wanda ya rasu shekara ta 198, ya gangaro har zamanin irin su Ibn Qayyim. To in kana bibiya zaka ji duk malaman nan ba wani malami da rasuwar shi ta gaza shekara 500, daga wanda ya haura shekara 1000 da barin duniya sai mai shekara 700 da ɗori. Amma gashi har yanzu ana ambatan su, ana cewa rahimahumullah, ana musu addu'a sama da shekara 1000 da suka wuce. Duk da a zamaninsu an samu waɗanda suka soke su, suka aibata su. To haka malamai suke, an buga an bar su, kuma haka za a ci gaba da bugawa a bar su, nan gani nan bari, wai in ji farantin fafiya, ko kuma wai nan gani nan bari da maman mayya, duk kwaɗayinka sai dai ka bar shi. To haka malamai suke, nan gani nan bari, saboda malami ba a former malami, ba a retired malami. Ka taɓa ji an ce ga wani malami retired? Ka taɓa ji an ce ga former malami ko ga tsohon malami? A cikin 'yan siyasa za ka ji ga former councillor, former chairman, former member na House of Assembly, former senator, former governor, former president, ko retired general, retired colonel. Yawwa, in ɗan kasuwa ne za a ce ai da tsohon mai kuɗi ne, ta amma ka taɓa ji an ce ga wani tsohon malami? To haka za a ci gaba da bugawa ana barin malamai. Allah ta'ala ya ci gaba da tsare ma malaman mutuncinsu. Zagin mai zagi da cutarwa mai cutarwa ba zai rage darajarsu ba da matsayinsu, sai dai ma ya ƙara musu daraja. Na tabbata sakamakon wannan aibata wanda shi wancan majhulul halin ya yi wa Sheikh Balalau, darajar shi ƙaru. Akwai waɗanda ƙila suna jin labarin Sheikh ne, ba su san hakikanin shi ba, amma albarkacin wannan, tunda rubba daratin nafi'a, kamar yadda Larabawa suke cewa, ba wani lokaci wani abun a zahiri za a gan shi cutarwa ne, amma kuma sai ya haifar da alkhairi. Yanzu gashi wasu darajoji da wasu manaƙibu na shugaba da wasu daga cikinmu ba su sani ba suna ta fitowa. To haka al'amarin Allah yake. Lokacin da Allah ya nufi ya yada falalan mutum, wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisanu hasudi laula ishti'alu an-nari fima jawarat ma kana yu'rafu tiba arfi al-udi. Haka al'amarin yake. Allah ta'ala ya saka malamanmu da alkhairi, ya tsare mutuncin su waɗanda suka gabata cikin su. Allah ta'ala ya ji kansu, ya yi musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan.